Turan Gini, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Ammu na barin ɗakin ta nufi toilet ta yi wanka, ta yi brush, ta gyara ko'ina a jikinta, saboda ta san shi ko'ina baki yake kaiwa. Ta sha rigarta ta bacci red mai kyau, ta shafa jikinta da turaruka masu ƙamshi, masu mallake zuciyar miji zuwa ga matarsa. Ta zauna a gefen gado kanan ta ɗauki wayarta, ta ga uban saƙonninsa. Kafin ta gama karantawa ya kira ta, saboda ƙarfe 11:43 na dare ake nema yanzu. Shi kuma duk ya ƙagu. Ta ɗauki wayar ta kara a kunne. Na ji ki shiru. Zan iya zuwa?" Cewar Jarud. Batul ta ce, "Eh." Wani farin ciki mai tattare da nishaɗi ya lulluɓe shi ya katse wayar. Ya ziri makullin mota ya fice. Ya hau mota ko tsoron dare bai yi. Shi in dai zai ganta ya samu abin da yake so, shi kenan. Sai da ya tsaya ya mata siye-siye kanan ya nufi gidan kamar munafuki. A gate ɗin farko ya yi fakin motarsa. Masu gadi na ta gaida sa suna mamakin ganinsa a wannan time ɗin. Bai zuwa gidan cikin dare sai dai ya tafi da daddare. Da ƙafafuwansa. Ga ledoji hannunsa da wayoyinsa a aljihunsa. Ya wuce gate na biyu har na uku kanan ya isa part ɗin Ammu. Ya bi ta inda ko inuwansa Ammu da ke part ɗin Abbansa ba za ta gani ba. Kiran Batul ya yi ta sauko ta buɗe masa ƙofar falon ya shigo. Jikinsa sai karkarwa yake, musamman da ya ganta da wannan rigar baccin. Kamar irin Turawan nan haka ya ga ta rikice masa. Dan dai kawai ba ta da hasken ƙwarai. Ya fi ta farai sosai. Ajiye ledojin hannunsa ya yi ya jawo ta jikinsa. Saurin ƙwace jikinta Batul ta yi. Ya kalle ta kawai sai ya haɗe wani mugun yawu. "Why please? Wai ko baki so na ne? Ke ma azaba kike so ki min kamar yadda Ammu ke yi min?" Da ƙyar yake magana. Muryarsa ta yi wani mugun sanyi. "Ba haka ba ne, tsoro nake ji kar Amma ta sake zuwa ta gan mu a haka." Cewar Batul ta yi maganar kanta na ƙasa. "Ai tunda kika buɗe min na shigo kawai ki cire tunanin tsoron Ammu. Tunda na zo, sai na yi abin da nake so yau." Ya kashe maganarsa haɗi da kashe mata ido ɗaya. Sai aikin shafar jikinta yake yi. Yana haɗiyar yawu. Batul dai sai kallon shi take yi. Ya ɗauke ta caraf bai aje ta ko'ina ba sai akan kujerar two-seater. Ya ɗauko ledojin da ya shigo da su ya ije mata a gabanta a kan tebul. Sai murmushi yake yi kamar ya ga wawan zama. "Me kike so ki ci?" Ya tambaye ta jikinsa har rawa yake yi. "Ba komai," ta faɗi, sai bin sa da ido take yi. Yau rawar kan nasa a kanta na daban ne. Dama shi kullum cikin rawar kai yake a kanta. Amma gaskiya na yau daban ne. "Dole fa ki ci wani abu, ko kaza ce ki ci ki sha yogurt. So nake yi ki yi ƙwari yau sosai. Kar abin ya zamar miki biyu." Batul bata fahimci me yake nufi ba. Don haka bata sa komai a ranta ba. Ya buɗe ledar kazar da yogurt mai sanyi ya miƙa mata. Ta amsa ta fara ci tana kallon shi. Dama tana jin yunwa sosai. "Mu ci tare," ta faɗi tana yagar kazar tana kallon shi. "A'a, ni a ƙoshe nake yau. Kin fi ni buƙatar kaza. Ni ke nake so." "Kai fa babba ne. Ba ka jin yunwa?" Batul ta faɗi tana ɗan turo masa baki. Ita tsoro yake bata ma in ya faɗi wata maganar. Girgiza kai kawai Batul ta yi, bata ce komi ba. Sai cin kazarta take sai da ta ci ta ƙoshi ta kora da fresh yogurt. Ta yi gyatsa za ta kwashe sauran kazar da ta rage da sauran ledojin ta sa a firij. Jarud ya amsa ya sa a firij ɗin. Ta wanke hannunta haɗi da kurkure bakinta. Ya sunkuce ta direct ya nufi ɗakin Ammu da ke sama da ita. Yana sane ya nufo ɗakin, a kan gadonta yake so ya yi abin da yake so. A tsakiyar gadon Ammu ya ijiye ta. Tana niyyar kwanciya ya fizgo ta. A wannan daren dai Batul ta sha baƙar azaba. A ranar ta cika cikakkiyar mace. Juyowa ya yi ya kalle ta, nan fa ya ga idanuwanta sun kafe sun koma fari tas.
Bacci kike yi ne? Ya faɗi a ruɗe yana ƙara karantar ta. Ya jawo kanta yana jijjiga ta haɗi da kiran sunanta. Batul, ko bacci kike yi ne? Shin bacci kike yi ko menene? Wai kina bacci ne? Ya shiga faɗi a rikice, yana jijjiga ta. Sai yanzu ya fahimci a sassandare take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗi so uku a lokaci ɗaya. Tuni tashin hankali ya maye gurbin komai a zuciyarsa. Sai rarraba idanuwa yake yi a kanta, gaba ɗaya ya daburce. Batul, na shiga uku. Kar ki mutu don Allah. Wayyo na bani, na kashe ta. Ya faɗi da ƙarfi yana jijjiga ta sosai. Daidai maganarsa, Ammu ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Karaf ta ji maganarsa ta ƙarshe. Na kashe ta. Ita ce kalmar da ke mata amsa kuwa a cikin zuciyarta. Yayin da ta yi tozali da wannan tashin hankali da ke gadonta. Da kuma Jarut da ke ta famar jijjiga Batul. Batul, ita ce kalmar da Amma ta faɗi cikin wani irin voice. Wani jiri ke neman kwasarta, a ranta tana addu'a Allah ya sa ba abin da take tunani ba ne ya faru. Tun kafin ta ƙaraso ta ga alamun jikinta a sandare yake, kamar irin gawa haka. A guje ta ƙaraso tana faɗin, me zan gani ne don Allah? Me ya faru ne? Gaba ɗaya ta gigice ta fice hayyacinta a lokaci ƙanƙani. Jarut kam ji yake kamar ya saka kuka. Jiki na mugun rawa Amma ta ƙarasa kan Batul. Tun kafin a gaya mata komi kawai ta san abin da ya faru ma. Tana ɗaura idanuwanta a kan Batul. Nan da nan idanuwanta suka ciko da wasu irin zafafan hawaye saboda tausan Batul. Tana hawaye ta juyo ta kalli Jarut ta ce, hankalinka ya kwanta, ka kashe musu yarinya ko? Wallahi kai ma sai an kashe ka. Babu wanda zai duba waye ubanka, har mahaifinka ma ba za a bari ba, har ni uwarka. Burinka ya cika, ka zubar min da mutuncina, kuma na gode. Ammu ta ƙarashe maganar ta yayin da wasu hawayen suka ƙara wanke mata kunci. Jiki na rawa ta ƙarasa ga Batul, tana jijjiga Batul ɗin. Nan hankalinta ya ƙara tashi ganin ko alamar motsi babu a jikinta. Hankalin Jarut ya ƙara tashi sosai. Ganin ga tashin hankali yana ciki kuma ga faɗa Amma na masa. Shi ma sai ya fara hawayen. Ammu ta miƙe ta ɗauko riga za ta sa mata. Jarut ya amsa ya sa mata. Har yanzu hawaye yake yi masu zafi. Ita ma Amma hawayen take yi amma sai sharewa take yi. Yana ɗaga ta ta ga jini ya ɓata gadon sosai. Bai jira wata wata ba ya sunkuce ta sai mota. Ammu na biye da shi a baya har suka isa mota. Kaf ilahirin jikinsa rawa yake yi. Kasa driving ya yi, sai dai wani daga cikin security ya ja motar. Jarut na baya rungume da ita, Ammu ma na bayan, ƙafafuwan Batul ɗin na kan jikinta. Gaba ɗaya Ammu ta sa a ranta Jarut ya kashe yarinyar mutane. Har suka isa asibitin Almunif, Ammu na hawaye. Jarut kam idanuwansa sun ƙeƙashe saboda tashin hankali. Jarut ya fito saɓe da Batul a kafaɗa, ya nufi cikin asibitin. Kasancewar asibiti ne babba na kuɗi, nan da nan aka amshi Batul. Akwai doctors sosai har su biyu waɗanda suke night. Tuni aka nufi emergency da Batul ɗin. Doctors biyu suka tsaya a kanta. Jarut ya yi knocking ya yi knocking amma an hana shi shiga. Dole ya haƙura ya tsaya a ƙofar wajen ɗakin da take. Sai zagaye yake yi yana addu'a. Ammu ta zauna ta rabka uban tagumi sai sharar ƙwalla take yi. A ranta ta san da wuya Batul ta tashi. Gani take ma kamar ba rai suka kawo ta asibitin. Da sun haɗa ido da Jarut sai ta aika masa wani mugun kallo. Ji take yi ina ma za ta iya kawai ta rufe sa da duka ko za ta samu sauƙin abin da ke zuciyarta. Doctors ɗin ne guda biyu suka fito daga emergency room ɗin, sai sharar zufa suke yi. Jarut ya yi hanzarin ƙarasowa inda suke. Ya tare su hankali tashe, so yake yi ya yi magana amma ya kasa saboda tashin hankali. Sai motsa musu hannu yake yi. Mu je ofis, shi ne abin da ɗaya daga cikin doctors ɗin ya ce da Jarut. Tuni ita ma Ammu ta iso dama. Tare suka isa ofis ɗin su huɗu, duk suka zazzauna a kan kujerun da ke ofis ɗin. Ta rasu ko?
Ammu ta faɗi baki na rawa. Dr. Hassan ya kalle ta cikin kwantar da hankali ya ce, "A'a, bata mutu ba ranki ya daɗe. Doguwar suma ta yi, ta farfaɗo ma yanzu." Wani irin sanyi Ammu da Jarut suka ji a ransu. Jarut da tuntuni nadama ta ƙara rufe sa, daman yana cikinta, ya yi nadamar yi mata hakan. Ya fi a ƙirga yau. "Yanzu zan iya ganin matata please, doctor?" Cewar Jarut da yawun bakinsa kaf sun kafe saboda tashin hankali. Duk ya yi zuru-zuru. Dr. Hassan da Dr. Ahmad suka kalli juna suna mamaki a ransu. Wato shi ne ya yi aika-aikan, amma a ido kamar ba zai aikata ba. Dr. Hassan ya faɗi a ransa. Gyaran murya ya yi a zahiri ya fara magana cikin natsuwa. "Za ka ganta, amma insha Allah. Yanzu dai sa hannu muke so ka yi, saboda aikin gaggawa za a yi mata a gabanta gaskiya. Zai yi wahala ba ta kamu da yoyon fitsari ba." "Yoyon fitsari?" Ammu ta maimaita cikin tashin hankali. Zuciyarta kamar ta fito fili saboda azabar bugu. A ɓangaren gogon ma rikicewa ya yi. Fuskar nan tasa ta ƙara red sosai. Wata muguwar zufa ta karyo masa ta ko'ina a jikinsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ce kalmar da Jarut ya faɗi hankali a matuƙar tashe. Nadama ta ƙara mamaye masa zuciya. Ya kamo hannun Dr. Hassan ya ce, "Dakta, don Allah ka taimake ni. Wallahi ina son ta. Don girman Allah a taimake ni. Ko a wane hali take ina son ta, ni dai kar ta mutu. Ku taimake ni kar ta mutu don Allah." Gaba ɗaya ya rikice sai fiddo ƙwallar wahala idanuwansa ke yi. "Ka kwantar da hankalinka sir, tana raye. Yanzu haka bacci take yi. Daman doguwar suma ta yi. Kuma ba wai ta kamu da yoyon fitsarin ba ne. Muna sa ran in aka yi mata aiki ba za ta kamu da ciwon ba. Amma gaskiya sai an mata ɗinki sosai ciki da waje. Saboda saura kaɗan gabanta da ƙasanta su haɗe. Ta wahala sosai. Age ɗinta sun yi ƙanƙanta da ɗaukar wannan yanayin gaskiya." Dr. Hassan ya faɗi da tausayi a kan fuskarsa. Jarut ya kalli Ammu ta watso masa wani mugun kallo haɗi da cewa, "Ai shi ya yi mata. Shi ya sa ta a wahalar ai. Wannan ai rashin imani ne, rashin tausayin banza da wofi." Ammu ta ƙarashe maganar ta cikin zafin zuciya kamar za ta kai masa mari, sai kuma ta fasa. "A yi haƙuri mama, ba wata damuwa insha Allah," cewar Dr. Hassan. Kawai Ammu ta ce, takaici da haushi sun ishe ta. Dakto ya ba wa Jarut takarda ya sa hannu, suka fito. Dakto ɗin suka koma inda Batul take saboda a yi gaggawar shiga da ita ɗakin tiyata. Jarut ya ji kamar ya shiga, amma ya san dakto ba za su bar shi ba. Ya ci gaba da zirya a bakin ƙofa, yana addu'a kamar wanda ya kawo mai naƙuda. Jefi-jefi sai ya leƙa bai ganin komi. Ammu ta kalle shi a hassale, ita ma tana tsayen ne. Ta buɗe baki za ta yi maganar rashin mutunci sai kuma ta dakata. Ganin Mai Martaba na tunkaro su da Garba securities ɗin da ya kawo su asibitin. Securities ɗin da ya kawo su asibitin shi ya koma gida. Daman Ammu ta ce ya sanar da Mai Martaba suna asibiti, Batul ba lafiya. Ba ɓata lokaci ya ce a kawo shi. "Me ke faruwa Fatima? Me ya samu yarinyar ne? Na ga na ganta jiya lafiya lau. Allah ya sa ba serious sick ba ne ba." Abin da ya fito daga bakin Mai Martaba kenan. Daidai ya ƙaraso inda suke. Ammu ta nuna Jarut tana faɗin, "Shi ne, zai kashe 'yar mutane." Cikin rashin fahimta Mai Martaba ya ce, "Ban gane ba. Kamar ya zai kashe 'yar mutane? Faɗa suka yi ne?" Ammu ta kau da kai gefe ta yi ma Mai Martaba bayanin komi, ita kanta kunya take ji. Ganin babba da Jarut, amma ya yi aikin mahaukata? Jarut kan ko a jikinsa, tunda ai matarsa ce. Farin ciki Mai Martaba ya shiga marar yankewa. Da ba don a bakin matarsa ya ji maganar ba, da ba zai yadda ba, saboda bai taɓa tsammani ba. Ya kalli Jarut yana murmushi ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Nan ya zube ya yi ma Ubangiji godiya. Securities ɗin da suka kawo sa sai kallonsa suke yi. Ta ko'ina securities ne zagaye a asibitin saboda Mai Martaba.
Sai da ya yi minti 10 a sujjada yana ma Ubangiji godiya kanan ya ɗago. Ammu ta kalle shi ta ce, "Ranka ya daɗe, ko baka ji me na ce ba ne ba? Yanzu fa yarinyar ranta na hannun Allah." Mai martaba da ya washe baki ya ce, "Na ji giwar sarki. Allah ya ba ta lafiya. Na mata addu'a da na yi sujjada. Ai kin san dole in yi farin ciki. Alhamdulillah, ita kuma yarinyar Allah ya mata albarka, kuma Allah ya tashi kafaɗinta. Kai kuma ka kwantar da hankalinka ka ji, baban mai martaba?" Mai martaba ya ƙarashe maganar yana bubbuga kafaɗar Jarud. Baƙin ciki kamar zai kashe Ammu, saboda ita faɗa ta so mai martaba ya rufe Jarud da shi. Amma sai ma farin ciki yake ta yi, sai ma ta ga an kawo masa kujera ya zauna sai farin ciki yake yi. Da kanshi ya ɗaga waya ya kira Malam Wanzam ya sanar da shi ya zo suna asibiti. Bai dai sanar da shi waye ba lafiya ba. Ba ɓata lokaci Malam Wanzam da Hassana matarsa suka iso asibitin. Kowa hankali a tashe, sun ƙosa su ga waye ba lafiya. Suka ƙaraso suka gaida mai martaba da Ammu. Jarud kuma ya gaida su, sai dai a kallo ɗaya suka fahimci baya hayyacinsa. Gaban Hassana ne ya faɗi ganin kowa na tsaye, jikinta ya bata Batul ɗinta ce ba lafiya. Ta ƙarasa kusa da Ammu ta zauna. Gaba ɗaya kunya da nauyi sun rufe Ammu, ta ma kasa haɗa ido da su. Shi ko gogon tar yake kallon su duka, illa ma tashin hankalin da ke ransa. Nan dai mai martaba da kanshi ya ja Malam Wanzam gefe ya sanar da shi komi. Ai ko shi ma farin ciki ya shiga yi. Ya sanar da matarsa Hassana, ita kam sam bata yi farin ciki ba, sai ma tausan ‘yarta da ya lulluɓe ta. Ta shiga mummunan tashin hankali. "Ya za a yi in ga ‘yata?" Ita ce kalmar da Hassana ke faɗi a ruɗe. Ammu ce ta shiga kwantar mata da hankali haɗi da ban baki. Kanin ta gaya mata aiki aka shiga za a yi mata. Hankalin Hassana ya ƙara tashi. Kawai danna damuwarta take yi saboda kallon da mijinta ke aiko mata. Dole ta yi controlling kanta. Kowa na zaune ana ta addu'a, amma banda Jarud. Ya kasa zaune ya kasa tsaye. Haushinsa kamar zai kashe zuciyar Ammu. Duk wanda yake cikin tashin hankali a gurin bayan shi ne. Sai zufa yake yi duk da ba ma riga a jikinsa. Mai martaba ne da Malam Wanzam suka yi ma Jarud magana kan ya zauna, amma ya ƙi zama. Ya ƙi zama. Malam Wanzam na cikin damuwa sosai shi ma a kan ‘yarsa, musamman da ya ji an ce aiki ake mata. Kawai ya danna damuwarsa ne saboda halin dattako da kawaici da yake da shi. Sai wuraren ƙarfe 1:30 likitoci suka fito daga kanta. Dr. Hassan ya musu bayani a tsanake. An mata aiki cikin nasara da su kansu ba su yi tsammani ba. Suka ce za su iya ganin ta ma, amma tana bacci yanzu. Da kanshi ya yi musu jagora zuwa ɗakin da take suka ganta kwance, har wata rama ta yi ta wahala. Jarud ji yake yi kamar ya yi kissing ɗinta amma sai dai ba dama. Sai kallonta yake tausanta fal a ransa. Shi da Ammu sun yi farin cikin ganinta ba kamar a ɗazu ba, da ko numfashi ba ta yi. Yanzu ta koma normal tana ta numfashinta. Amma sai dai a wahale take sauke numfashin. Hannunta ɗaure da drip. Mai martaba da Malam Wanzam da Hassana kam ganinta ya tada musu hankali. Ba su san haka ta jigata ba. Minti 5 suka yi a ɗakin, Dakto ya taso su gaba suka fito. "Za mu ci gaba da kulawa da ita har nan da awa 2. Sannan za a iya shigowa a zauna da ita, tana buƙatar hutu gaskiya." Cewar Dr. Hassan da ya yi maganar bayan sun fito a ɗakin. Duk suka amsa da ba damuwa, amma ban da Jarud, wanda ba haka ya so ba. Ya so a bar shi ya zauna ya sa ta gaba ya yi ta kallonta. Sai yanzu ma ya tuna bai yi sallan asuba ba. Ga shi an yi azahar, kuma ko tsarki babu a jikinsa. Don haka ya yi gaggawar hawa mota. Direban mai martaba ya ja shi zuwa gidansa, ya yi wanka a gaggauce, ya yi sallar asuba da azahar ɗin. Jallabiya kawai ya saka sai duba time yake. Ya ƙosa awa 2 ɗin da za a bari wani ya zauna a gurinta ya yi. Shi yake so ya zauna. Ya hau mota direba ya ja suka koma asibitin. Inda ya bar su Ammu a nan ya same su. Wani kallo Ammu ta watsa masa haɗi da jan kwafa. Ya yi kamar bai ji ba ma.
Ya fahimci ita kaɗai ce bata tausansa. Hatta da mahaifiyar Batul ta tausaya masa, ganin halin da yake ciki. Ya tsaya kamar marar gaskiya, duk kunya yake ji saboda ganin kowa. To masu sauraro, bari mu dakata.